Da ake kururuwa, ai ta tada jijiyar wuya, ai ta kafirta mutane in sun ce ba haka ba ne, dogaro da nasi shine annabi bai san gaibu ba. Amma wani sai ya ce in ka ce annabi bai san gaibu ba, kafiri ne kai, makiyi annabi ne. Allah fa da kansa a Qur'ani ya ce qul, ka ce da su, la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Ka ce musu baka san gaibu ba. Amma wani sai ya zo ya ce ai tabbas annabi ya san gaibu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma fa kafirci ce, da ya san me yake faɗa. Ma'ana duk waɗannan ayoyin ƙarya ne. Duk hadisan da annabi ya ce la ya'lamu ghaiba illa Allah, ma'ana ƙarya ne. To in kwa ka san zurfin ruwan kake faɗa, to ka sani kafiri ne kai, ka bar musulunci. Domin ƙaryata Allah ya ce kaza ka ce a'a, ƙaryata manzon Allah ya ce kaza ka ce a'a, kafirci ne kaulan wahidan da ijma'in malamai. To da haka manzon Allah bawan Allah ne. Cikin ce masa bawan Allah akwai girmama shi da martaba shi, domin duk duniya kowa bawan Allah ne, amma ba bawa mai daraja mai kima a wajen Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa manzon Allah, kamar yadda mun sha faɗa a karatu, ba sunan da ya fi so a duniya sama da kace da shi Abdullahi. Abdullahi ya ce la tadruni kama atratin nasara ibn Maryam, inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Ku sani ni bawan Allah ne, ku ce da ni bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa malamai suka ce wannan suna na Abdullahi yafi yawa a Qur'ani sama da sunan Muhammad. Kaga sunan Muhammad sau nawa ya zo? Sau huɗu. Amma sunan Abdullahi yafi sau huɗu. Saboda me? Saboda shi annabi ya fi so, shi kuma Allah ya fi yi wa annabi abin da yake so. Nana Aisha ta ce ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, na gane ubangijinka duk abin da kake so shi yake maka. Shi yasa a Qur'ani Allah ya ta kiransa da abdu, abdu, abdu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Waye abdina a nan? Manzon Allah. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Waye abdihi a nan? Manzon Allah. Subhanallazi asra bi abdihi. Waye abdihi a nan? Manzon Allah. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Waye abdihi? Manzon Allah. Amma shi wanda bai da fahimta, in ka ce bawa, shi kalmar bawan yake kallo, ba kalmar wanda aka jingina wa bawan ba. Shi kwa bawa yana ɗaukaka ne gwargwadon matsayin wa ubangidansa ne shi. Yanzu da bawan gwamna da bawan shugaban ƙasa, wa ya fi daraja? Na shugaban ƙasa. To in aka ce kuma bawan Allah fa, kankat kenan. To amma su ba sa ganewa, kalmar bawan kawai suke kallo. Bawan wa? Bawan Allah. Shi yasa Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata, ya ce wa mimma zadani fakhran wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace wa mimma zadani fakhran, yana daga abin da ke ƙara min ƙafafa da ji da isa, watihan da taƙama, wa khittu bi akhmusi, har in kusa da tafin kafata, aqa'us surayya, in tako tauraron surayya. Me ke sa ni in ji haka? Yace dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Duk lokacin da Allah ya ce ya ibadi, ya bayina, sai in ji hadda Fudailu a ciki fa. Kenan mu na wasa ne? Wai gwari ya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu na wasa ne? Ba na wasa ba ne. A ce da kai bawan Allah, ai ƙarshen daraja kenan. Shi yasa Allah ya ce lay yastankifal masihu ay yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Annabi Isa dan Maryam bai taba fitar da kansa ko jin yafi ƙarfin a ce masa bawan Allah ba. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka sauran mala'iku, kowannen su so yake a ce da shi bawan Allah, bal ibadun mukramun. Shi yasa Isa Allah ya ce in huwa illa abdun an'amna alaihi, bawan mu ne muka yi masa ni'ima, waja'alnahu masalan li bani Isra'il. Da haka wanda ya san girman Allah, idan aka ce masa bawan Allah, ya san an gama girmama shi. Ba wani title a duniya da za a baka sama da wannan, sai dai in baka san darajar sunan ba, baka san darajar wanda aka jingina ka zuwa gare shi ba, subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah abduhu, bawan Allah ne, al-mustafa, zababbe. Ma'ana Allah ya zaɓe shi, zababban zababbu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Tirmizi, inna Allah astafa min waladi Ibrahima Isma'ila Wastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinanata bani Hashim Quraishan, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Allah da zai zaɓo ni ya ɗauko zaɓen tun daga tushe, ya ce daga ƴaƴan Ibrahim sai Allah ya zaɓi Isma'il, daga ƴaƴan Isma'il sai Allah ya zaɓi Kinana, daga ƴaƴan Kinana sai ya zaɓi Quraishu. Quraishu sunan mutum ne wanda da shi ne ake kiran Quraishawa da Quraishu, ƴaƴan Quraishu. To sannan a cikin ƴaƴan Quraishu sai Allah ya zaɓi Banu Hashim. Banu Hashim wasu tsatso ne cikin ƴaƴan Quraishu. Sai manzo Allah ya ce wastafani min bani Hashim, ni kuma sai aka zaɓo ni daga Banu Hashim ɗin. Kaga kenan annabi zaɓaɓɓen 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 zaɓaɓɓe ne. Da haka Mustafa abin zaɓi shine abin da kalmar Mustafa take nufi. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Wannan su ne gidaje biyar ko huɗu da suka fi kowane gida daraja a duniya. Duk wani mai daraja a duniya zaka samu daga wannan ɗaya tsatsan ya fito. Inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi Adamu, wa Nuhan ya zaɓi Nuhu, wa ala Ibrahima da iyalan Ibrahim, daga nan annabi ya fito, wa ala Imrana da iyalan Imrana, daga nan su Musa suka fito, su Isa da sauransu. Alal alamin akan dukkan halittu. To da haka dai al-istifa shine ma'anar zabi, ikhtiyar, ijtiba, duk ma'anar ɗaya ce. Wa nabiyuhu, kuma annabi Muhammadu annabin Allah ne, al-mujtaba, mafifici. Wasu malaman sun ce da al-mustafa da al-mujtaba duk ma'anar su ɗaya ne, abin nufi zaɓaɓɓe. To shi ko duk abin da aka zaɓe shi yana nuna yafi sauran. Da aka zaɓaɓɓe kuma mafifici sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Allah yakan yi amfani da kalmar istifa a wani waje, a wani waje kuma ya amfani da kalmar ijtiba. Ubangiji ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu. Ijtabahu a madadin istafahu, amma dai ma'anar ɗaya ce, waznan wa ma'anan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne zababbe kuma annabinsa ne mafifici, wa rasuluhu kuma manzansa ne almurtada yardajjansa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai taimaka kyauta har sai ka yadda, sai ya gamsar da kai. To da ka almurtada yardajjan Allah. To wannan shine nassin aqidatu dahawiyya, ma'ana maganar Imamu Tahawi. Sai Sheikh Fauzan zai bana sharhi, ya ce lamma bayyana Sheikh rahimahullahu, bayan Imam Tahawi yayi bayani, Allah ya ji kansa da rahama, fi awwali kalamihi, tun a farkon zancensa, na ma yajibu, abin da ya wajaba, min ma'rifatillahi subhanahu, na sanin Allah mai girma da buwaya, wa atiqadu, da kudirce, annahu rabbu, Allah Ubangiji ne, almustahiqu, wanda ya cancanta, lil ibadati, abauta masa, duna ma siwahu, koma bayan waninsa, wa annahu, kuma cewa shi Allah, muttasifun, mai sifantuwa ne, bi sifatil kamali, da sifofi na cika, wa nu'uti, da kamannin aljalali, buwaya, girma, allati huwa muttasifun biha, wanda daman shi ya sifantu da su, azalan, tun a da can, wa abadan, kuma har ƙarshen abada. Idan aka ce azalan, abin da bai da farko, abadan, abin da bai da ƙarshe. Ma'ana tun farkon da ba farau, Allah yana nan da sifofinsa, har izuwa ƙarshen da ba ƙarau, Allah yana nan da sifofinsa. Ba wai da ba shi da su ba ne daga baya ya samu, shi sifofinsa ba haka ba ne, sabanin sifofin ɗan adam. Da kana mai rauni sai ka zo ka yi mai ƙarfi, da kana talaka sai ka zo ka yi mai kuɗi, da baka da lafiya sai ka zo ka yi mai lafiya, da baka da ilimi sai ka zo ka yi mai ilimi. To shi Allah ba haka ba ne. Tuntuni, tunin da bata da farko, har izuwa abadan ɗin da bata da ƙarau, Allah yana da sifofinsa. Dan adam zai iya kasancewa yau yana da abu, gobe ya rasa. Yau kana da kuɗi, gobe ka talauce. Yau kana da lafiya, gobe ka kwanta rashin lafiya. Yau kana da ƙarfi, gobe ka zama baka da ƙarfi. To shi Allah baya haka. Sifofinsa tun a farko yana da abinsa, har a ƙarshe yana da abinsa, subhanahu wataala. Farkon da bata da farau, ƙarshen da bata da ƙarau. An gane ko? To yanzu dan Allah akwai wanda za ka sifanta shi da Allah? Akwai mai irin wannan sifar? Babu. Ba wani dan adam ɗin da a da haka yake, da ba haka yake ba, ya zo ya zama haka, kuma gaba zai zo ya zama ba hakan ba.
Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Haka dan adam yake, da yana da rauni ya zo ya ƙarfi kuma ya sake komawa rauni, da yana talaka ya zo ya kuɗi kuma kila ya sake talaucewa. Haka rayuwa take, Allah yana ta juya ta tsakanin bayi. To amma shi ku Allah ba haka ba ne. Waɗannan abubuwa ba sa tasiri akan Allah. An gane ko? Kamar yadda suke tasiri akan ɗan adam. Ɗan adam babu tana tasiri a kansa, akwai tana tasiri a kansa. Zamani yana tasiri akan ɗan adam. In ka gan shi yau ya baka sha'awa, dawo shekara 20 kaga zaka ga ba yadda yake ajiya ka gan shi ba, ya canja, ko dai ya ƙaru ko ya ragu, dole sai an yi wannan. To shi Allah ba haka ba ne ba. Da haka dole ne ka yadda cikin la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Allahn da ake nufi shine mai waɗannan sifofin. Tuntun talatale mai ilimi ne, kuma ba ranar da zai kasance bai da ilimi. Tuntun talatale masani ne, ba ranar da zai kasance bai da sani. Tuntun talatale mawadaci ne, ba ranar da zai kasance ba wadata. Tuntun talatale mai iko ne, ba ranar da zai kasance bai da iko, ba kamar ɗan adam ba. Amma duk wani shehi da ka sani a duniya, da babu shi ma kwata-kwata aka zo aka samar da shi, kuma za a zo a rasa shi, kuma babu tana tasiri a kansa. Da babu ne, daga baya ya zo ya samu. To ina hankalin wanda zai tafi wani kabarin shehi yana roƙonsa? In yana iya bayarwa, ya ba kansa mana, ya hana kansa mutuwa mana. Yau nake ganin wani yana ya ja wasu mutane zuwa wani kabari dan ya ruɗe su, ya cutar da su, ba su sani ba. Wai cikin hujjar da yasa aka binne shehi a masallacinsa, wai dan ya ci gaba da jin Qur'ani da wazifa. Mahaukaci shi ya ɗauka an mutu ana ji. Ka kiyaye ranar da zaka je wannan wajen, ka jin mu gani. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Wama anta bihadil umyi an dalalatihim in tusmi illa man yu'min bi ayatina wa hum muslimun. Wama anta bimusmi'in man fil qubur. An gane ko? Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta ba'suhumullah. Shine Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Da haka idan mutum ya mutu aka binne shi, baya ji na maganganunku sai iya abin da nassi ya tabbatar masa da ji. Amma kawai ka ce duk maganar da kai wai na kabari zai ji ka, da wani nassin? Babu wani nassi. Muna yara ne ake cewa idan mutum ya mutu yana shegantaka kamar mawaka ko makiɗa, wai da an sa kiɗan nasa wai tayar da shi ake. Ba fa nassi, ba aya, ba hadisi. To ai ba zai tashi, ba zai kwanta ba kenan, kullun a tashe zai zaba. Tunda a ina ne ba a sawa ƙasa? Yanzu duk wani mawaki da ka sani a Kano ko a Najeriya, ba tare da kama suna ba, kana tsammanin akwai wani lokaci da ba wasu ba sa jin waƙarsa? Ko na da ko na yanzu. In kai baka ji yanzu wani ya kunna, in lokacin da ka kashe yanzu wani ya kunna, shikenan ana ta tada shi, to ai bai kwanta ba, zai kwanta ba kenan. Amma akwai abin da shari'a ta tabbatarwa da mamata ji, kamar juyowar mutanen kabari lokacin mutanen makabarta lokacin da suka binne mutum a kabari, a wannan lokacin yana ji. Manzo Allah ce idan kuka binne dan uwanku, ku tsaya ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa tabbatuwa, domin yanzu za a yi masa tambayoyi, kuma yana jin takun takalman ku kan ku bar makabarta, ma'ana da kun gama rufe shi da an tayar da shi, wannan takun naku da kuke na juyowa shi yana ji. Dan a lokacin mala'iku za su sauka su fara masa tambayoyi: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wa innahu la yasma'u qar'a ni'alikum, yana jin takun kafafuwanku na kuna barin makabarta. To kaga wannan nassi ne ya tabbatar. To shin kowane lokaci ne kuma mutane suke takawa a makabartar? Kuma shi iya shi a lokacin da aka kawo shi ne yake jin wannan. Su sauran da tuni an gama musu tambayoyinsu, an riga an rufe fayil ɗinsu, magana ta ƙare, ba ta so ake yi ba. To sannan kafiran da aka yi yaƙin Badar, Allah ya buɗe kunnensu dan annabi ya gaya musu baƙaƙen maganganu.
Domin lokacin da aka gama yaƙin Badar, aka binne kafirai su Abu Jahal, mutum aka sa su a rijiyar Badar, wata tsohuwar rijiya ce, su 70, Annabi ya ce duk a jefa gawarsu a wajen. Aka zuba, sai manzo Allah ya zo gefen rijiyar ya ce wane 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 wane, ya rinka kama kiran sunayensu yana kira da iyayensu. Sai Umar ya ce ya za ka rinka kiransu bayan sun zama mushe ba sa ji? Ya ce baka fi su ji ba, baka fi su ji ba. Sai ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, yanzu abin da muke gaya muku game da Allah kun tarar gaskiya ne? Mana duk abin da ake gaya maka na cewa akwai Allah, yana da kaza, kana musu, shi ke kaza, kana musu, ba a yi masa kaza, kana ja, da ka shiga kabari zaka gane, zaka gane gaskiyar, ba sai an ɗau lokaci ba. A nan ne mutum zai yi kukan kura, ya yi ihu, ya yi magiya, Allah na gano gaskiyar, abin nan koma in gyara. Sai ya ce a ai in an zo nan ba a koma, ai barzakhu kenan, ƙaramar katangar da ta gagara a tsallaka, kabari kenan, ba wanda ya isa ya shige ta ya tsallako, kowa ya shi. In an raina ma hankali ne sai a ce ai filin nan ma shehu wani ma yana nan, shehu bayan an gicciya masa tukunya fa kuma yana nan. Wannan kaga ƙarya ce, rainin hankali ne. Shehun yana kabarin kuma yana nan, to ashe bai mutu ba kenan. To da haka dai Allah ya sifantu da sifofinsa tun fil azal kuma har abada. Lamma bayyana hadha lima bayyana lamma bayyana hadha wa waddahahu, yayin da ya bayanin wannan kuma ya fito da shi fili a bayani, in taqala sai kuma ya ciratu, ma'ana bayan ya gama bayani akan haƙoƙin Allah da sifofin Allah wanda su ne farkon wajibin abin da mutum zai sani, to sai kuma Imamu Tahawi ya ciratu daga nan ila ma yajibu tiqaduhu.